Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani fatin ƙarfa-ƙarfa da ango ya ƙi yarda da shi, ita kuma amarya ta ɗauki nauyi don ta burge ƙawaye, ya fa bar baya da ƙura.
Saboda ina son fati na a yi mai kyau, ni ma yanda na ga ana ɗora amare a online, ni ma so nake in ga an ɗora ni.
Ita kuwa wata ƙanwar ango da ta gayyato tarin ƙawaye ta gamu da tutsin ƙanwar amarya.
Ni kuma ina ganin bikin wana ne, sai na tafi da ƙawaye na guda 5.
Wata gobarar lantarki ta tashi a ɗakin tsohuwa.
A ɗakin tsohuwa ne da kayanta da sauran ajiyoyin jikokinta.
Allah ɗaya, amma aka ce garin ne bamban. Wani yanki na musulmai a ƙasar nan idan tsoho ya mutu ba yaro ba su murna suke.
Gaskiya yau je, yau ɗin ga muna murna.
Ku dai kai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu. Kuma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samu, za mu yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar masu sai da ruwan leda wato Fiye Wata ta ce akwai yiwuwar yin ƙarin farashi akan kowace leda nan ba da jimawa ba. Shugaban ƙungiyar Alhaji Ahmad Bala Nuhu ne ya bayyana hakan yayin ganawarsa da gidan rediyon Dala FM. Wani malami da ke makarantar koyar da tsafta da ke nan Kano wato School of Hygiene, Ɗayyabu Baban Gidan Minjibir, ya ce babbar illa ce kin yi wa yara wanka a lokacin sanyi ga lafiyar su. Malam Ɗayyabu ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala FM. Ƙungiyar fararen hula ta jihar Kano ta ce wajibi ne ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta samar da wani tsarin inganta harkokin tsaro a makarantu. Cikin wata sanarwar ta'aziyya mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Ibrahim Abdullahi Waiya, ta ce kisan da aka yi wa Hanifa na zama misalin da ya kamata ma'aikatar ilimi ta ƙara ƙaimi wajen samar da tsaro a makarantu. Malaman makarantun firamare a birnin tarayya Abuja sun tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a Laraban nan, sakamakon rashin biyan su kuɗaɗen ariyas. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To yanzu kuma sai jakadiya Aisha Umar Muhammad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda aka tafka muhawara tsakanin wankan atamfa leda da wankan kwatun kuma.
Za mu fara da saƙon Abubakar S. Jamil inda ya ce, leda da kwatin duk ɗaya ne, atamfa leda ba ta sakuwa da sanyi. Saƙon Bilkisu M. Aliyu, wankan atamfa kwatin ya fi burge ni, in ji Tanimu Tiri Kala, gaskiya leda ta fi saboda rayuwar yau. Saƙon Isa Ali Dahiru, wanda ya iya wanka ba sai ya sa mai tsada ba. Daga Abu Yazid, wankan kwatin shi yake burge ni, in ji Sagir Yargaya. Gaskiya kwatin tafi ko a kasuwa. Daga Ahmad, gaskiya ni dai atamfa leda nake siya wa budurwata, in ji Ahmad Bashir Sarki. Yanayi na sanyi atamfa kwatin tafi daɗin sawa. Sako daga Maryam Alhassan ya da kwari. Babu haɗi atamfa kwatin duniya ce. Saƙon Sharif Kamal Dukawa.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yanda wasu amare suke matsawa ango wai dole sai ya ɗauki nauyin fati na keta raini a bikinsu. A wasu lokutan ma katarar har da uwar amarya ake matsawa angon lamba. Ka ji sai ka ce wata babbar kwabo, ko da dai in ka ji irin hakan, to wataƙila dama can shi angon ‘yar yarinya ya ɗauko. To, a bibiyar irin wannan al'amari dai jakadiya Khadija Rabi Indabawa ta ci karo da wadda ita ma ta ɗauki nauyin fatin na ƙarfa-ƙarfa saboda angon ya ce shi ba zai iya ba, don kawai saboda ta burge ƙawaye. Ƙarshe al'amarin ya bar baya da ƙura, aka yi masa tsirrukun wai wani tsohon saurayinta ne ya ɗauki nauyi. Shi kuma yake zargin to ko wataƙila ma har yanzu yana ta bibiyarta, don haka sai ya jefa mata zargi.
Mun na san ba tsohon saurayina ne ya bada kuɗin ba. Rigima yau da gobe da na gaji gaskiya sai na ce gaskiya a raba auren, na gaji da zama tunda zargi na yake.
To kenan ba a daɗe da yin bikin ba.
Mun kai shekara ma 2. Gaskiya don in faranta mai kuma don in faranta wa 'yan makarantar mu, saboda ina son fati na a yi mai kyau, ni ma yanda na ga ana ɗora amare a online ni ma so nake in ga an ɗora ni. Gaskiya su ma mazan gaskiya su daina zargi saboda fuska biyu ne da su. Ko abokanansa dai ka nuna shi dai ya biya wurin fati dai ka taimaka mai da yana jin daɗi, amma daga baya sai ya dawo yana zargin ka.
To ita kuwa ƙanwar wani angon na daban da ta yi gayyar ƙawayenta zuwa wajen wani irin wannan taron fati da amarya ta ɗauki nauyi, ta gamu da tutsin ƙanwar amarya, ta hana ta kati ta kuma yi mata gori.
Ni kuma ina ganin bikin wana ne sai na tafi da ƙawaye na guda 5. Sai da za mu tafi wajen fatin na ce yaya ka bani katin shiga. Sai ya ce min idan kin je wajen fatin ki nemi ƙanwar amaryar ta baki. Sai ta ce to ita gaskiya guda 2 za ta ba. Ni kuma ina takama ina ganin ai wana ne ya kama, ya za a yi guda 2 za ta ba mu. Ta ce idan ba zan karɓi guda 2 nan ba to in bar shi, idan ma ban sani ba yadda ce ta biya ba yayana ne ya biya ba. A gaban ƙawaye na a lokacin gaba ɗaya sai kunya ta kama ni.
To, ko da dai su a ƙarshe gayyar ba ta kai ga watsewa ba, amma fa angon da danginsa gaba ɗaya sun ƙaurace wa taron fatin.
Ina dawowa gida sai na gan shi shi ma ya dawo gida. Ya ɗauki wayar shi ya kira ƴan uwan mu waɗanda ya gayyata ya ce duk su dawo gida su ma kar su zo. Haka dai muka zauna a gida muna ta shewan mu a gida muka yi fatin mu anan amaryar tana ta kiran shi me yasa bai je wajen nuna ba, yana ta cewa shi za ta yi wa gori ta disga a gaban mutane. Sai bayan biki bacin ta zo gidan mu sai ta dinga dan ba mu haƙuri tana cewa wallahi bata san ƙanwarta.
Malam Aminu Kidir limamin masallacin Juma'a na Sheikh Jafar da ke Kuntau Ɗorayi Babba ya ce,
Ya saba wa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana cewa duk auren da yafi sauƙi to ya fi albarka. Shi aure mu sani yadda aka yi shi da sauƙi yadda albarka za ta yi yawa a cikinsa, yadda aka wahalar da juna yadda za ga rashin albarka ta yi yawa a cikinsa.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma kafin mu leƙa kasuwa, bari mu je ga jakada Abba Isa Muhammad, mu ji yadda hukumar SEMA ta kai tallafi unguwar Gama, inda wata gobarar lantarki ta tashi a ɗakin tsohuwa.
A ɗakin tsohuwa ne da kayanta da sauran ajiyoyin jikokinta, waya ce ta jikin bango haka, jije ta yi haske haka, shikenan sai ɗakin gaba ɗaya kama da wuta. Ita yarinya da take ɗan yi mana bayani wacce Allah ya tseratar da ita.
Kamar dawa dawa wuta ta shafa?
‘Yata ɗaya da ‘ya'yan ƙanne na biyu da kuma mahaifiyar, jikokinta uku da ita.
Mutum nawa ne suka jikkata, nawa ne suka rasu?
Guda uku ne suka rasu, ɗaya kuma tana asibiti, sauran kuma Allah ya tseratar da su.
To da fatan Allah ya jikanta ya kuma kiyaye faruwa hakan a nan gaba. Suna na Abba Isa Muhammad.
To a nan kuma Allah ɗaya amma kuma aka ce garin ne bamban, domin dai can a yankin garin Wushishi da ke jihar Naija, da jakadan Suda a jihar Kaduna Ibrahim Idris ya je ya gano wata baƙuwar al'ada. Su idan tsoho ya mutu a garin ba yaro ba murna suke ta yi, kamar yadda ya faru a lokacin da wata tsohuwa Khadija Tanko mai shekaru 120 a duniya ta rasu, ‘yan uwa da abokan arziki suka taɗi suna ta murna.
Gaskiya yau je, yau ɗin ga muna murna.
Wallahi alhamdulillah, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, annabi ya san da zuwanta.
To, an kuma fa samu waɗanda su kwaikwayon ma irin abin da take a rayuwarta suke yi a taron farin cikin.
Ita wannan tsohuwa da kake gani, akwai wani rana da na zo nan da ita da tsohon mijinta na cimma suna faɗa. Ita ta asabe kaga tsohuwa gaba duk mun tsohuwa tare da na sake ta. Ta zo tana ce min ka sake ni, ka sake ni. Sai na sheka na kira tsohuwar mu na ce ki zo gidan nan ba ko za a yi ɓatata. Tsoho zai saki tsohuwar nan.
Tab'ijan, wai wannan duwa cikin al'ada ne, to ko idan aka ce za a yi hakan a nan ya za a yi?
Tarwatsa su zan yi. Rashin mutunci kenan, ya za a yi tsohuwa ta ina bakin ciki su ne mun murna.
Kana ji fa har kwatanta irin abubuwan da take a lokacin rayuwarta, wai ta yi girgiza ta yi shewa.
A to kaga abin ya zo da rashin mutunci kenan.
To dama ai Allah ɗaya gari banban ɗin kenan da kan faɗa, kuma yanzu sai tsaftar muhalli, inda mataimaki na musamman ga gwamnan Kano a fagen ta ƙarƙashin ma'aikatar muhallin, Ɗanladi Mai Fata Sharaɗa ce, to yanzu fatin da hular tsaftar muhalli ce a kansa, ba fazantan fatar za a yi ba. A'a, na hana sara bishiyu da cefanar da wuraren zuba shara da kuma turusu za a yi.
Na farko, wannan turoso, akwai mutane waɗanda sai isa ko pipe, idan aka yi turosan nan sai i flushing, sai i zo i sauka kan magudanan ruwa. Wasu kuma a gefe sai su ɗebi wannan ruwan su rinka bar ruwan salad ko kabeji. Akwai dagwalo na masana'antu da wasu daga cikin manoma watakila saboda tsadar taki suke amfani da wannan dagwalo a gonaki nasu. Wannan amfanin gona in aka ci yakan sa cutar koda ko kuma isa ciwon kansa, shi yasa ake jan hankali.
To yanzu kuma sai jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da rahoton kimiyyar duniyar bil'adama.
A wannan mako muna tare da Dr. Dalhat Aliyu Sani, masanin ƙasa da yanayi kuma malami a jami'ar Dr. Yusuf Maitama Sule, don jin ko me yake faruwa sama take canja kaloli daga fari zuwa wasu kalolin.
Idan haske ya zo daga rana, wannan hasken da ya zo daga rana sunan shi muna kiran shi electromagnetic radiation. Zai taho wannan distance ɗin na rana kilomita miliyan 147.3. Wannan tarwatse wannan da yake yi, to shi ne ake samun kaloli daban-daban. Idan ya zo bai tarwatse ba ya taho inda yake, to shi ne ake samun kala fari.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To kafin mu karkare, ƙungiyar Nafisa Charitable Foundation mai rajin inganta rayuwar al'umma, musamman ma mata da masu ƙaramin ƙarfi, ta shirya tsaf wajen horas da mata 20 iyayen marayu da aka zaɓo daga ɓangarori daban-daban a jihar Kano, koya musu sana'o'in dogaro da kai iri daban-daban, da suka haɗar da ɗinki da sinadarin ƙanshi mai kashe ƙwayoyin cuta a banɗakuna da sauran gurare, da kuma sabulu na ruwa da dai sauransu, idan kuma an kammala a ba su satifiket da jari. Ƙungiyar dai ta Nafisa Charitable Foundation za ta gudanar da taron ba da horon ne a ranakun Alhamis da Juma'ar nan, 27 da kuma 28 ga wannan wata na Janairu a nan Kano. Sanarwa daga Darakta Project Shafa'atu Muhammad Abdullahi. Su ma kuma makarantar Alu English Academy da ke kan titin Zurot, wacce ta fice wajen koyar da yin rubutu da magana a harshen Turanci a matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, har yanzu tana ɗiban ɗaliban sabon zango. Asabar da Lahadi ake yin karatun a makarantar WKP da ke kallon gidan man ƙoƙiya a kan titin Zurot kowane zango wata 3. Akwai ajin dare da na VIP, akwai kuma ƙwararrun haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau da yanayin da ya dace, domin koyo daga farko ko ƙwarewa a magana da rubutu a yaren Turanci a sauƙaƙe. A hanzarta aje kantinsa da raki da ke kallon gidan zu a sefon a kan ₦500 kacal. Manufar dai ita ce samar da waraka akan matsalar Turanci a sauƙaƙe. Don ƙarin bayani sai a kira lambar waya 09092822329, sai kun zo suna jira. To mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjana da mu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.